Jiya nake gani a shafin Dotti As-Salafi da wasu daga cikin shafukan sada zumunta, waɗansu daga cikin malamai sun fara alkunut a masallatai, suna tsine shugaban ƙasa Amerika Trump, sun fara mar alkunut. Sannan nake ganin wani malami disamtin jiya yake cewa wai musulman Najeriya ba ku shirya, wai Trump ya ce zai yaƙi musulunci, wai Trump wai musulman Najeriya ce zai kawo hari. Shi na ga jiya ne magana akan rashin adalci da adalci. Shi Islam fa ko ba ka son mutum, wallahi tallahi dole ya kamar adalci. Wai yanzu an fara wa Trump wai alkudu a masallatai, ana tsine mara albarka. Me Trump ya fara? Trump ya ce zai yaƙi musulmi. Idan baka jin turanci malam, ka je ka samu wanda yake jin turanci ya karanta maka bayanin da Trump yayi. Za ka gane ba musulunci Trump yake so ya yaƙa ba, yana so ya yaƙi ɗan ta'adda, those who hide under the umbrella of Islam and establish mischief in the name of Islam. Waɗannan su ne mutanen da Trump ya ce yake so ya yaƙa. Na faɗa jiya, Muhammad Yusuf Albarnawi, Mamman Nur, dukansu musulmai ne, a musulunci aka haife su, an san uwarsu, an san ubansu, musulmai ne, ko suna claiming abin da suke jihadi ne, musulunci ne. Shi za ka samu sannan suna na Islamic terrorist. Su Bello Turji, su Sububu, duk an san su, an san uwarsu, an san iyayensu, musulmai ne. A wannan wurin suke ta kashe musulmai ba dare ba rana. Su ne Trump ya ce zai yaƙa. Idan ba ka jin turanci, ka samu wanda yake jin turanci ya fassara ma, ya ma bayani ne Trump yake nufi. Tunda Qur'ani ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da baka da ilimi akai, Allah ya ce to ka samu wanda yake da ilimi akan wannan abun ya karanta maka, ya maka bayani. Tunda ku ba ku boko, samu wanda suka yi boko su fassara muku, su muku bayani. Amma ku daina samun magana na son rai a ciki. Trump ya ce zai yi yan ta'adda, kun fara mar alkunut. To su yan ta'addan duk shekarun da aka yi ana kashe mutane, me yasa ba ku taɓa musu alkunut ba? Me yasa ba ku taɓa musu alkunut ba? Su Bello Turji da suke ta kashe mutane ba dare ba rana, shekara na kwanaki fa mutane aka kona a cikin mota dare, har da ƙananan yara. Amma wannan malamai ba su fito sun yi alkunut ba. Sannan kuma an wallafa mutane manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan suna ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram, 'yan bandit, ana kashe mutane. Me yasa ba ku musu alkunut ba? He Trump da ya ce zai yaƙi 'yan ta'adda, za ku mar alkunut? Imagine, wa ana wa Trump alkunut? Wala wani alkunut din ba inda za ta je, billahi lazi babu inda wannan alkunut din za ta je. Kuma bari ku ji wata magana, zuwan America zai affecting wannan matsiyatan da suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Su ne ba za su America zo, kila ma su suka turo ku. Dama mun sa akwai karnukan 'yan siyasa a cikin ku. Saboda haka wannan maganar banza ne. 'Yan ta'adda suna kashe mutane, ba ku taɓa musu alkunut ba. Masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, ba ku taɓa musu alkunut ba. Trump ya ce zai yaƙe su, kun fara mana alkunut. Ana so ma a mai da abun kamar musu wannan abun. Kai, bari in ga muku, wannan abun bai shafi musulunci ba, bai shafi musulmi ba. 'Yan ta'adda Trump ya ce zai yaƙa. Kuma ko a musulunci dan ta'adda me Allah ba Allah ya ce wa katamma alaihim fiya annal nafsa bil nafsa wal ayna bil ayni wal anfa bil, ko a musulunci ma hukuncin su kisa ne. Ko a musulunci wanda ya kashe wani, Qur'ani ya ce a kashe shi. Yanzu Trump ya ce zai kashe masu kashe mutane saboda matsiyata ne, ko kuje kun fara mishi alkunut. Ƴan uwa, bari in ga muku, wayannan malaman, na rantse maka da Allah, ba malamin da ya isa ya saki yaudar mu a wannan kasan. Lokacin Jonathan me bai faru a kasan nan ba? Lokacin Jonathan duk arewa babu wani masallaci da baya alkunut an ta tsine wa Jonathan Goodluck ba. Kuka ce wa Jonathan alkunut, kuka ta tsine mar, kuka ce Jonathan Krista ne, ya bari ana ta kashe musulmai. Ko ce da gangan Jonathan ya bari, ya ku ce kace da gangan ya bari. Ko ce Jonathan dan kudu ne, dan ya ga 'yan arewa ake kashewa shi yasa ya ƙi ya ɗau mataki. Da 'yan kudu ake kashewa, da Jonathan ya ɗauki mataki. Jonathan Krista ne, musulmi ake kashewa, shi yasa ya shiru. Duk masallacin arewa aka ta alkudu, aka ta tsine ba Allah nan ba dare ba rana, aka ce da gangan ya bari. Manya manyan arewa suka ta rubuta petition against Jonathan Goodluck. Da siyasa ta zo, disan wayannan malaman suka yi amfani da ayoyin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sheikh Kabiru Gombe ya fassara ayan 2014 15 lokacin zaɓe, ya ce man yatawallahu minkum, duk wanda ya zabi Jonathan daga cikin ku, fa innahu minhum, ya zama arne, ya koma kafiri. Haka Sheikh Kabiru Gombe ya faɗa, allazina yattakizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Kabiru Gombe ya fassara ayoyin da ya ce duk wanda ya zabi arne Jonathan, ya ɗaukaka kafirci akan musulunci, saboda haka ya zama arne. Na rantse da Allah, haka suka yi amfani da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce kana zabi Jonathan ya bari, aka ta alƙuru ana ta tsine wa Jonathan. Suka ce Buhari za a zaba, haka kuma aka zabi Buhari. Da aka zabi Buhari, me ya faru?
A lokacin Jonathan, state uku ne suke under insecurity, suke fama da insecurity a Najeriya: Maiduguri, Damaturu, Adamawa. Don 2014 ina Maiduguri, an yi zaɓe 2015, zuwa na Maiduguri na farko, duk state ɗin Najeriya, state uku ne suke fama da insecurity. Amma da Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin Buhari aka fara bandit. Shekara 4 Buhari na farko, state 11 a Najeriya sanda suka suna fama da insecurity. Dan lokacin Buhari aka fara kidnapping a Zamfara, Katsina, Sokoto, Keffi, Niger, Kaduna. Aka in fa lokacin Buhari ne fa aka yi faɗan Metele, aka yi sojojin da a tarihin Najeriya ba a taɓa kashe sojoji wajen 200 da wani abu. Na rantse muku da Allah da ya halice ni, eh, kisan da aka yi a Metele, sojojin bataliyon ɗin suna da wanda suka je reinforcement na wannan faɗan lokacin da aka yi pass. A lokacin Buhari aka kashe mutanen da a tarihin Najeriya ba a taɓa kashe mutanen da aka kashe lokacin Muhammadu Buhari ba. Mutanen da aka kashe lokacin Buhari sun ninka mutanen da aka yi lokacin Goodluck, na rantse da Allah, fiye da sau 5. Dan lokacin Goodluck state uku ne kawai, lokacin Buhari state wajen 10 a cikin 19 na suna fama da insecurity. Amma duk malamin nan suka tsit, babu malamin da ya fito social media ya ce alkunut, ba malamin da ya ce Buhari abun da ya ba da. In fact suka ta ma yaba Buhari. Wallahi ku kuka halakar da Buhari. Da zo su yi huduban Juma'a, ga Buhari yana nan a gaba, amma ba sa maganar insecurity. Babu malamin da yake sokan Buhari a cikin su. Aka yi hira da wayansu daga cikin malamai, me yasa lokacin Jonathan kuna sukan shi, lokacin Buhari ba sukan shi? Ya suka ce ai Jonathan bai ba su ƙofa da za su gan shi su mar wa'azi ba, shi kuma Buhari ya ba su ƙofa yana tare da su. Idan kuma ka duba abun, sai ka duba lokacin Buhari, wayansu daga cikin malaman nan an ba su appointment a gwamnati, mun gani, wanda suna ɗaya daga cikin malaman da suka yi alƙunu suka yi kuka lokacin Jonathan, da Buhari ya zo an ba su appointment suka yi shiru. Wanda ba ba su appointment ba fa, an babba gwamnatin tana yi da su, tana yi da su. Shugaban ƙungiyar Izala yana da kamfanoni, gwamnatin tarayya tana me, tana ba su kwangiloli. Duk suka yi shiru, suka yi tsidda, aka ta kashe yan arewa, ba fa magana. Wannan ya nuna wallahi tallahi ƙarya kuke, ba dan Allah kuke ba, ba dan Allah ake ba. Kawai ana yaudarar mutane ne da suna, ana amfani da addini ana yaudarar mutane. So the same thing yanzu Tinubu ya zo, su suka tallata Tinubu, su suka tallata Tinubu da sunan musulun musulun. Tun lokacin mun ce musulun musulun ƙarya ne, yaudara ne. Mutumin da ko fatiya ba bai iya karanta ba. Tinubu da kanshi ya ce matar shi fasto ce. Je ka duba duk ƴaƴan Tinubu meye ne shi suka bi duk irin wayannan abubuwan gashi. Amma aka yi amfani da addini aka lallabe, aka ce a zaɓe saboda musulunci. The same thing, the same thing aka zaɓe. Tun da aka ba Najeriya ba a taɓa gwamnati ta azabtar da talaka kuma take azabtar da talaka irin wannan gwamnati ta musulunci musulunci ba. Amma duk da haka wayannan malamai, tsabar kin Allah da ba sa tsoron Allah, har yanzu suna fama da wai suna tare da wannan gwamnati. Duk kashe-kashen da ake lokacin ba ku taba magana ba, ba ku taba magana, saboda kuka tallafa gwamnati kuma an ba ku appointment. Pakistan yana da cikin malamai da suka tattala musulun musulunci, yanzu shine shugaban mai, shine shugaban mai. Wani appointment aka bashi? Wani appointment aka bashi? A ya tallata da which mean an biya shi. Yanzu wanda ya isa ya zo, kwanaki ba ake cewa EFCC suna, ya isa ya zo wani magana akan gwamnatin nan? Duk wannan tsohon da ya dage musu, ku je ku duba me ake mar, me ake bashi. Da bakin shi na ji ya faɗa wancan da an kabar tirerar raguna, ana kabar tirerar shinkafa, ya ba wayanda suke zage da shi. Kuma duk yunwa da ake fama da shi ba sa tare da shi. Yan siyasa suna ba su mahaukatan kuɗaɗe zo su tallata shi. Yasa za ku da cewa akwai yunwa. Wayannan manyan malamai su ba zama me kuke nufi ba, wallahi billahi lazi ba su sani ba. Yanda yan siyasa suke hawa manya-manyan motoci na miliyan 40 miliyan, haka su ma suke hawa. Yanda yan siyasa suke da manya-manyan gidaje a Abuja, su ma haka suke da shi. Kaga malami addini na gida uku huɗu a Abuja. Yanzu ba sun tattare ba sun koma Abuja ba, sun mai da tattare duka ba sun koma Abuja, inda za su da manya-manyan yan siyasa. Sannan ka ce min wayannan dan Allah suke abu. Na rantse da Allah kun daina yaudarar mutane. A nan fa ku duba lokacin Buhari fa, wani malami ya fito ya ce ya rantse da Allah Buhari bai taɓa zina ba. Malamin addini ya ce ya rantse da Allah Buhari bai taɓa zina ba. Wala lokacin da ya faɗi magana na, akwai wani master warrant officer, ba zan manta ba, sun yi aiki da Buhari. Sanda na bincike mai kyau na ce wannan ya san rayuwar soja. Soja ka rantse soja bai taɓa zina ba, yau ka san Buhari? Ka san shi ne ba da ya fara neman shugaban kasa, duk shekarun da ya a baya ka sani. Yanzu ni ɗin nan duk wanda ya sani a social media ya sani ni ta harkar addini. Yanzu kai zaka ce ban taɓa zina ba. Idan na ce ban taɓa zina ba, za ka yi da saboda in na yi na sani ma ban yi na sani. Amma yanzu haka wani ya zo ya rantse ya ce Adamu Ashaka bai taɓa zina ba, ka isa? Na taɓa fitowa ne wazi na ce wallahi tun nan shiga aikin soja ban taɓa karɓan cin hanci ba. Kun ga wannan ni na bara, kuma mutane za su yadda, saboda in na karɓa na sani, in ban karɓa ba na sani. I have served army for 13 years, but ban taɓa karɓan cin hanci ba, na sha faɗa.
Amma wani ya ce wani rashin tsoron Allah ne. Yaushe ka san Buhari da zaka ce bai tausaya? Kuma da san wannan malamin fa ya ce wai Buhari yana shugaban kasa, ya ce wai cushion din gidan Buhari har bera suna. Wannan magana da yawa kowa san ƙarya ne, malamai ne sun yadda su yi ƙarya saboda su kare interest ɗin wani 'yan siyasa. Wayannan su ne irin malaman da muke da su a ƙasar nan. Shi yana na rantsa da Allah, wannan siyasan talakawa ya kamata kanku ya babu wani malamin da ya sai zai yaudari mutane da musu. Duk kisan da ake ba su taba magana ba. Kuma irin wahalar da aka sha lokacin Buhari, amma Buhari ya mutu, ga nan bidiyo yana Sheikh Bala Lau ya fito ya ce Buhari ya kyakkyawan ƙarshe, ai irin wannan mutum ake zo shugaba yi. Shugaba ya mutu, duk 'yan ƙasa suna kuka. Kuma billahi lazi abun da bara ƙarya yake, ƙarya. Kowa san da Buhari ya mutu, har iyalan shi sun sani. 'Yan Najeriya murna suka taɓa saboda masifan da Buhari ya sa a mutane a ciki. Amma Buhari ya mutu, shugaban ƙungiya Bala Lau maimakon ya yi amfani da wannan mutuwan Buhari ya yi sauran 'yan siyasan wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku duba irin farin jinin Buhari. Amma yanzu Buhari ya mutu, 'yan Najeriya suna murna, ku gyara ku da kuke raye. Amma ya ce musu ai irin wannan mutuwa ake zo shugaba. Kun ga yanzu which mean kar ma su gyara. Wallahi tallahi, kwanaki fa Bala Lau yana karatu da Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman ya karanto aya, bai kai ƙarshen ayan ba, Bola Tinubu ya fito kawai ya yanke karatu, ya tashi ya je ga da Bola Ahmed Tinubu. Kana karanta Qur'ani ba a kai ƙarshen aya ba, ya yanke, ya je wajen Bola Ahmed Tinubu. Shi za ga malamai nan ba su da mutunci, ba su da wani daraja a wajen 'yan siyasa nan. Shi kuma Tinubu, ga nan bidiyo yana yawo a social media, Rarara ya yi waƙa, ya sauko zai je gaida Tinubu. Billahi lazi Tinubu ya miƙe tsaye ba Rarara hannu. Kowa ya ga wannan bidiyon. Wannan me yake nuna maka? Rarara, na rantse da Allah, duk malamin da Rarara ya fi su, Rarara ya fi su mutunci da kima wurin Bola Ahmed Tinubu. Saboda shi Tinubu kawai yana nuna wa yake da supporter, waye Rarara yana musu waƙa, wakan tana daɗi, suna kamfere. Saboda haka ya fi ku. Kina ga duk kuɗin da malaman da suke samu a gidan sai sun kai Rarara, duka Rarara ya fi ku samun kuɗi. Saboda ya fi ku mutunci da daraja a wurin 'yan siyasan nan. Ba ku da mutunci, ba ku da daraja. Saboda ku kama mutuncin ku da malantan ku ba, ba ku kama ba. Yadda kaga 'yan siyasa suke rayuwa kuke rayuwa. Yanda 'ya'yan siyasa suke karatu a ƙasar waje, haka 'ya'yan suke karatu a ƙasar waje. Yanda 'yan siyasa suke gina manya-manyan gidaje, kaga malami ɗaya yana da gida uku, huɗu a Abuja, na rantse da Allah. Kaga malami yana da mata huɗu, kowace mace gidanta daban, ɗakuna sun fi 20 a ciki, da 'yar aiki da moto, akwai motar ma da ba a hawa. Duk na rantse da Allah manyan malaman nan. Wani abubuwan da nake gaya muku ba za ku, wallahi tallahi abin da yake faruwa kenan. Ba su da wani bambanci a rayuwa da 'yan siyasa. Wani zai ce idan malamai ba su hau motoci ba, to jahilai kake so su hau? A ba jahilai nake so su hau ba. Sheikh Jafar Mahmud Adam har ya je mutu mota nawa ya bari? Har Jafar ya mutu, ka je ka tambaya yana da gida. Jafar san da ya mutu ma ake taimakon iyayen shi, shi ba mai da'awa ba ne. Albani Zaria me ya mutu ya baro iyayen shi? Na rantse da Allah, duk malamin da ko ga yana tare duniya, wallahi tallahi ba musulunci ba ne a gaban shi. Ba musulunci. Kwanaki fa muka je wa'azi muka yi a ƙauyuka, akwai garin da mutum 200 da wani abu suka musulunta. A social media muka zo muna neman taimako a samu wanda za a ajiye ya koya musu addini. Har yanzu akwai garuruka huɗu wanda ni Adamu Ashaka mutane ne sun musulunta, babu wanda zai koya musu addini. Na yi magana a social media ya fi a irga. Duk malamin nan ba sa jin magana. Me yasa in musulunci ne a gaban su, me yasa ba za su ce su je su aje mutane za su koya musu addini ba? Su suna amfani da musulunci suna ci, amma kuma za su yi musuluncin hidima ba. Saboda haka babu wani malamin da ya isa ya zo yaudari mutane, yaudari musulmai. Za a yaƙi 'yan ta'adda, za a yaƙe su. In ma masu gidanku ne suka turo, za a yaƙe su. Wannan shine magana na gaskiya. Shi yana ga wannan 2027 babu wani malamin da ya isa ya zo yaudari mutane da wani musulunci. Wallahi ƙarya kuke.